Barka da shigowa shafina na Sadiq Tech a YouTube. Na yi tambaya ɗazu a Telegram akan akwai hanyar da za ku bi domin kuna samun aƙalla $48 a kullum. Mutane da yawa suka ce ya kamata na yi bidiyo a kai. So zan muku bidiyo kamar guda biyu ne, part 1 da kuma part 2. Wannan shine part 1, inda zan muku bayani akan yadda za ku na samun $48 a kullum ta hanyar amfani da website kamar guda uku. Abu na farko, za mu yi amfani da website na AliExpress, wanda website ne inda ake siyan kaya online. Mun gane ko? Kamar yadda muke da su Jumia, kamar su Kanem Trade da sauransu. Mutum zai iya siyan kaya online. Sannan abu na biyu, za mu yi amfani da Canva wajen yin wannan bidiyon. Sannan abu na uku, za mu yi magana akan Pinterest. So wannan shine website guda uku wanda za mu yi amfani da shi wajen wannan bidiyon. Wannan bidiyon zai yi tsawo sosai, amma ku tabbata kun kalla daga farko zuwa ƙarshe domin ku ga yadda ake yi. Akwai link na sa muku a description box, idan kun taɓa zai kawo ku nan. Wannan shine profile na AliExpress ɗin, inda ake sai da kaya daban-daban da kuma abin da ya shafi online stuffs. Idan muka duba nan inda aka sa all categories, za mu ga cewa akwai abubuwa daban-daban da ake sayarwa, kamar abin da ya shafi gida, abin da ya shafi gashi da ake sawa na mata, akwai kaya na maza, akwai accessories kamar su agogo, akwai su electronics, su computer da waya da sauransu. Akwai home appliances kamar su heater, su gugan wuta, akwai shoes, takalmi, akwai luggage and bags, su jaka da su women's clothing, kayan mata, toys and games, babies and kids, kayan yara, phones and telecommunications, abin da ya shafi waya, computer and office and education, abin da ya shafi furniture, su kujeru, duk ana iya sayarwa a wannan website ɗin. Idan muka duba muka shiga a cikin profile namu, akwai inda ake creating na profile. Za mu duba saman nan, bari muku zoom saboda ku kalla yadda ake yi. Za ku zo ku taɓa nan wajen. Idan kun taɓa shi, zai ba ku dama inda za ku yi register. Mun gane ko? Za ku ga an sa register. Da zaran kun saka email naku, za a tura muku code ta email naku, sai ku zo ku yi verifying. Da ku yi verifying, sai ku saka password, shikenan ya riga ya kammala. Abu na biyu idan kun yi creating na profile naku shine ku yi setting na payment. Ya ake setting na payment? Idan muka taɓa profile namu nan kenan, idan muka taɓa shi, akwai inda aka sa payment. Kun gani? Wannan shine payment ko? Za mu zo mu taɓa shi. Idan muka taɓa wajen payment, zai ba mu dama inda za mu saita payment namu, inda za a biya mu, kuma yanda kuɗin zai shigo account namu direct. Kamar yadda muke kallo, gashi nan mutum zai iya adding na card, card ɗinsa na banki kenan. Mun gane ko? Sannan kuma bayan shi za ka iya sa Visa ko kuma za ka iya sa wani card daban. So wannan ina amfani da waya ne, idan ina amfani da tab ne. Idan kuna amfani da waya, za a ba ku inda za ku sa sunan account number ku da sunan bankin da sauransu, duk za a ba ku dama ku saka wannan. Mun gane ko? Idan kun saita wannan account ɗinku, komai ya tafi daidai, abin da za mu yi next shine mu je mu fara affiliate program. Affiliate program shine za ka zamo kamar mai yin talla ne wanda za a na biyan ka. Mun gane ko? Bari mu yi ƙasa. Idan muka yi ƙasa har zuwa ƙarshe, akwai inda aka sa affiliate program. Kun gani? Gashi nan inda aka sa affiliate program. Sai mu zo mu taɓa shi. Idan muka taɓa affiliate program, zai ba mu wani space inda za mu zo mu yi filling. Kun gani? Akwai mutane sama da miliyan 150 wanda ake product ne affiliate tun 2022 kenan. Sannan mutum zai iya samun 9% na commission rate idan ya tallan product. Sai kuma akwai ƙasashe sama da 200 wanda suke supporting na wannan website ɗin na AliExpress. Idan muka yi ƙasa, akwai inda aka sa start earning. Kun gani? Nan wajen shine start earning ko? Za mu zo mu taɓa shi. Idan muka taɓa wajen start earning, akwai form ɗin da za mu cika. Akwai form ɗin da za mu cika wanda option guda biyu ne. Ku duba da kyau. Na farko akwai basic information. Na biyu akwai site information. Kafin mutum ya fara samun wannan kuɗin, dole ne sai ya creating na wannan profile ɗin. Shine suka ce "Create your AliExpress affiliate account." Za mu yi creating na account. Idan muka zo nan, akwai basic information. Bari nuna muku saboda ku gani mai kyau. Kun gani? Wannan shine sunan da zaka sa wanda zai bayyana akan paycheck naka idan an biya ka.
Na biyu akwai contact email. Na uku akwai email verification code. Wannan email ɗin da ka sa, za ka zo ka taɓa send, za a tura ma code, sai ka zo ka sa a nan. A nan wajen za ka sa phone number wayanka. Mun gane ko? Sai kuma akwai social media account information, za ka zo ka zaɓa. Misali akwai su WhatsApp, akwai Facebook, akwai Messenger, akwai Telegram, akwai wannan. Kowanne mutum zai iya ɗaukawa. Misali Telegram, idan ka ɗauki Telegram, za ka je ka ɗauko username na Telegram naka, ka zo ka sa a nan wajen inda aka sa social media account ID, shine Telegram username naka. Idan ka sa wannan, abin da za ka zo na gaba shine how do you hear about us? Ya ka ji labarinmu, AliExpress ɗin kenan. Idan kana browsing ne online ka samu labarin su, za ka sa online. Idan a website nasu ne, za ka sa AliExpress website. Idan wani ne ya maka talla, misali kamar bidiyon da kuke kallo, za ku sa recommendation of other promoters. Ko idan kuma kana da account ne da su, za ka sa I already have an AliExpress affiliate account. So kowanne za ku iya zaɓa a nan wajen. Idan na ƙarshe shine do you want to subscribe to the AliExpress portal newsletter? Sai ka sa yes, subscribe now, domin kana samun updates daga wajen su. Amma idan baka son yawan sako, za ka sa no, maybe later. Da zaran kun cika wannan, sai ku zo nan inda aka sa I confirm, sai ku yi ticking ɗinsa nan kenan, sai ku sa I confirm. Idan ku sa I confirm, sai ku zo gefen nan ku taɓa inda aka sa a next. Idan mun taɓa next, zai kai mu a step na biyu. Bari cika kafin nan zan tsayar da bidiyon. Idan muka cika muka saka next, zai kawo mu nan. Kun gani, yanzu mun gama da wannan. Abu na biyu shine site information. Wannan yana da muhimmanci sosai, mu tsaya mu duba da a hankali kafin mu cika. Abu na farko suka ce promotional attribute. Za mu sa network, za mu zaɓi network. Mun gane ko? Bari in taɓa mana shi. Idan muka taɓa network, abu na gaba shine inda aka sa channel type. Channel type, idan misali kana affiliated ad network ne, influencer network, MCN, sai ka sa others. Mun gane ko? Sai ka zo ka zaɓi inda aka sa site name. Misali in kana da wani Telegram account ko kuma kana da wani shafi na WhatsApp, za ka iya zuwa ka sa wannan sunan link ɗin a wajen. Mun gane ko? Bari in amfani da Sadiq Tech a nan. Idan na sa, sai in ɗauko wannan link na Telegram in zo in yi pasting a wajen. Bari mu shiga. Za ka yi amfani da WhatsApp ko kuma Telegram account ɗinka ko kuma abin da ya shafi Facebook, kowanne daga ciki zai iya aiki. So na ɗauko URL ɗin na yi pasting. Category, za mu zaɓi food, home appliances da sauransu. Wato wanne irin affiliate, wanne irin abubuwa za ka na promoting. Idan ka taɓa category, bari ku gani abubuwan suna daban-daban. Akwai abinci, akwai kayan gidaje, computer, akwai su abin da ya shafi sport da entertainment, kayan makaranta, security protection, irin su ɗan kunne, su consumer electronics, beauty, kayan kwalliya da sauransu, takalmi, duk za ka iya zaɓa. To sai mu zaɓi inda aka sa ina yake? Bari mu yi ƙasa. Yawwa, na so in zaɓi wajen da aka sa su wayoyi. Yawwa, phones and telecommunications, sai mu taɓa shi. Idan muka taɓa shi, za mu zo traffic source area, sai mu zaɓa global, mu zaɓi global. Mun gane ko? Sai mu zo description, ba sai mun saka wannan ba. Sai mu zo inda aka sa next, ƙasan nan kenan, sai mu taɓa next. Za mu jira, kun ga ya sa submitted. So yanzu mun riga mun yi creating, yana under review. Mun gane ko? Gashi nan abin da suka ce: the review may take about 1 to 3 business days and the review results will be sent to your registered email address. Yanzu haka na yi creating account da affiliate market na AliExpress. Abin da za su yi nan gaba shine su yi approving na wannan. Daga nan kuma zan zo in fara yin promoting na ads wanda za su na biya na. Mun gane ko? Kafin su yi approving na wannan form ɗin da muka cika na creating profile, abin da za mu yi na gaba shine mu je mu ɗauko abin da muke so mu yi tallansa. Bari in koma baya. Amma yanzu ba zai yiwu ba da yake sai sun yi approving. So idan suka yi approving, za mu jira mu gani za su tura mana email. Idan suka tura mana email na approvement ɗin, za mu zo zan sake muku video yanda za ku yi amfani da Canva da kuma yanda za ku yi downloading video da hotuna, abin da kuke so ku yi tallansa domin kuna samun kuɗi. Idan kun yi amfani da Canva, kun yi downloading hotuna da video a website na AliExpress ɗin, za ku zo Canva ku yi design, Ku ɗauko wannan bidiyon da kuka ɗauko a cikin AliExpress ɗin, ku yi editing nashi. Daga nan sai ku je Pinterest ku yi posting. Daga nan kuma za a fara biyan mutane. So wannan shine part 1 na farko. Insha Allah akwai part 2. Idan kuma yayi yawa, za mu je har part 3. Zan muku bayani step by step a yanda abin zai kasance insha Allah. So kowa ya je ya buɗe account ya jira bidiyo na gaba. Thank you. Peace.